A kullum Amurka da Iran na ƙara zama cikin shiri. Kowa dai ya san Iran ba za ta fara kai hari ba, amma idan aka taɓa ta za ta mai da martani. A yanzu matakin da ƙasashen suke bi ne tattaunawa ta diplomasiya a ƙasar Oman da kuma wani babban rikici a teku da yiwuwar barkewar rikici a tsakaninsu na kai tsaye. Yayin da ƙasar Isra'ila ke son tabbatar da cewa a wannan zama na diplomasiya da suke a Oman an hana Iran ƙera rokoki masu linzami. Shin ko menene dalili? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Yaƙin Ukraine da Rasha na ƙara muni a kullum. Moscow na samun nasarori, diplomasiya ta yi aiki. A yanzu haka kuma ƙasashen Turai waɗanda ke goyon bayan Ukraine a baya sun fara nuna sha'awar tattaunawa kai tsaye da Rasha. Kazalika za ku cewa ana samun karuwar tashin hankali tsakanin ƙasar Habasha da Eritrea bayan Habasha ta zargi Eritrea da shigar da dakarun sojinta cikin wani yankinta. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Na tsawon watanni yanzu wata tambaya ce babba ke ta yawo a yammacin Asiya: shin Amurka za ta kai hari kan Iran? Har yanzu dai babu cikakkiyar amsa, babu wanda zai iya tabbatar da haka. Ba a ga harokoki na tashi ba, ba a ga bamabamai ba, kuma wannan shiru ba wai yana nufin zaman lafiya ba ne. Tashin hankalin na nan bai gushe ba, sai dai ya sauya salo, kuma wannan yanayi na fara girgiza kasuwar man fetur ta duniya. A wannan makon Amurka ta fitar da gargaɗi ga jiragen ruwanta masu ɗaukan mai, musamman waɗanda ke wucewa ta wata mashiga ta ruwa da ake kira da Strait of Hormuz a tekun Bahar Maliya. Saƙon nasa a fili yake. Na farko, su nisanci duk wani ruwa da aka ce na Iran ne. Na biyu, su matsa kusa da gabar tekun Oman sosai. Na uku, idan jami'an Iran suka shiga jirgin su, kada su nuna turjiya, su ba da haɗin kai. A taƙaice, su shirya kowane irin yanayi. Duk da cewa hakan bai faru ba, wannan gargaɗi da Amurka ta yi wa jiragen ruwanta ya sa kasuwar man fetur ta mai da martani nan take. Farashin mai ya tashi ba don wai an kai hari ba, sai don tsoron abin da ka iya faruwa. Strait of Hormuz dai na iya zama ƙarami idan aka duba taswira, amma yana ɗaya daga cikin mafi mahimmancin mashigai na man fetur a duniya. A gefe guda akwai Iran, a ɗayan gefen akwai Oman. Kusan kaso 20 cikin 100 na man fetur ɗin duniya ta nan yake wucewa a kullum. Wannan ne yasa ake kiran shi da mafi mahimmancin mashigar mai ta duniya. Duk wata tangarɗa da za a samu ta wannan yanki, farashin mai na iya tashin gwauron zabi nan take. Kuma idan har farashin man fetur ɗin ya tashi, yanayin rayuwa ta yau da kullum na iya tsayawa cik, sufuri, abinci da sauran kayayyaki, komai na iya dakatawa saboda tsadarsa. Duk a lokaci guda Amurka na ƙara yawan sojinta a yankin Gabas da Tsakiya. Tuni ta tura tawagar jiragen ruwa na yaƙi, har da wani babba da ake kira da USS Abraham Lincoln, jirgi ne mai ɗaukar jiragen yaƙi na sama da ake kira da aircraft carrier, zuwa tekun Arab. Wannan jirgi yana ɗaya daga cikin manyan jiragen yaƙi a duniya. Bayan jiragen ruwa sun aika da jiragen yaƙi na sama ga wutattu haɗi da dakarun soji kimanin 40,000 a yanzu haka a yankin. A taƙaice, Amurka na shirya kowane irin yanayi. A ɓangaren Iran kuwa, ita ma ba shiru ta ba, ko in ce ta zira ido tana kallo, ta fara nuna ƙarfinta. Iran ta gudanar da wani gawurtaccen atisayen soji a yankin Strait of Hormuz domin nuna cewa a shirye take ta kare kanta. Sai dai duk da wannan shiri na soji, ana samun ci gaban tattauna a ɗayan gefen. Amurka da Iran dai ba sa tattauna ta kai tsaye, amma suna yi ta hanyar masu shiga tsakani kamar ƙasar Oman. Tattaunawar tasu ta farko ta ɗauki rabin yini, ba a daɗe ba, amma tana da muhimmanci. An tabbatar da cewa za a sake yin wata tattaunawar, amma ba a bayyana rana ba. Wannan rashin tabbas shine ke ci gaba da rikitar da hankali a faɗin duniya. Babban batun da ke kan teburi dai shine shirin nukiliya na Iran. Iran na da tataccen uranium da ya kai kaso 60 cikin 100 na purity. Wanda ke nufin cewa gab take da kera shi wannan makami na nukiliya, domin idan ana so a kera shi kaso 90 ake buƙata, yanzu tana da 60, saura 30. Kuma ko da yaushe Tehran ta dage cewa ba ta da wata niyya na kera makamin nukiliya, sai dai ƙasashen yamma sam sun ki gamsuwa da abin da take faɗi. Amurka na son Iran ta dakatar da tace wannan uranium gabaki ɗaya, amma har yanzu Iran ta ƙi amincewa da wannan buƙata. Amma ta nuna cewa akwai yiwuwar ta iya rage yawan sirkin da take wa uranium ɗin, ma'ana ta rage tataccen uranium ɗin nata. Amma tana son a ɗage mata duka takunkumai na tattalin arziki. Da haka kowa na da tasa buƙatar, sai dai ba a san ko za su iya amincewa da bukatunsu ba. A gefe guda kuma, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na shirin kai ziyara Washington. Kowa da ya san Iran da Isra'ila sun kasance abokan gaba na ƙarshen kwano. Isra'ila na cewa duk wata yarjejeniya da ba ta hana Iran ƙera makamai masu linzami ba, to ba za su taɓa amincewa da ita ba. Isra'ila na tsoron cewa Amurka na iya nuna sassauci ga Iran fiye da yadda ya kamata. Iran kuwa na zargin Isra'ila da ƙoƙarin kawo cikas ga wannan tattaunawa. Yanzu muhimmiyar tambayar ita ce, ina ne lamarin gabaki ɗaya dosa? A yanzu dai babu wata alama ta kai hari a nan kusa, dalilin guda biyu ne. Na farko, ɓangaren biyu sun nuna cewa yaƙi zai iya musu barna sosai. Na biyu, ƙasashen yankin kamar Oman, Qatar da Saudiya ba sa son yaƙi. A sakamakon hakan, Amurka da Iran na cikin wani hali na tsaka-tsaki.
Su ba su ɓarke da yaƙi ba, su kuma ba su samu cikakken zaman lafiya ba. Da haka muddin Amurka za ta ci gaba da girke sojinta kusa da Iran, muddin Iran za ta ci gaba da tace uranium, muddin Isra'ila za ta ci gaba da nuna matsin lamba kan sharuɗa masu tsauri, yankin zai ci gaba da kasancewa cikin tashin hankali. To yanzu dai duniya na kallo, domin duk wani abin da zai faru da wannan ɗan ƙaramin mashiga ta Strait of Hormuz ba wai iya nan zai tsaya ba, zai shafi duniya gabaki ɗaya, domin zai shafi kasuwar man fetur ta duniya. Duk kuma abin da ya shafi wannan kasuwa zai shafi tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya, wanda a ƙarshe zai shafi rayukan al'ummomi da dama. A yanzu dai tattaunawa na nan, amma tambayar da ta rage ita ce, har zuwa yaushe ne wannan yanayi zai ɗore? Za mu ci gaba bibiya tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Yaƙin Ukraine da Rasha na ƙara zama mai haɗari da ƙazamcewa a koda yaushe. Rasha na ci gaba da samun nasarori da matsawa gaba a filin daga, yayin da sojojin Ukraine ke fuskantar matsanancin matsin lamba. Faɗa na ƙara tsanani, fararen hula ke ci gaba da biyan farashi. Sai dai wasu muhimman sauye-sauye sun taso ba a filin daga ba face a ɓangaren diflomasiya. Amma bara mu fara duba halin da ake ciki a ƙasa. Jami'an Ukraine sun ce Rasha ta sake ƙaddamar da wani sabon hari da daddare a sassa daban-daban na ƙasar. Waɗannan hare-hare dai sun kashe wata uwa da 'ya'yanta tare da lalata muhimman cibiyoyi. A birnin Odessa da ke kudancin ƙasar, ma'aikatan ceto sun riƙa tono ɓuraguzai bayan wani hari na Rasha da ya kashe mutum guda tare da jikkata wasu biyu. Harin da ya kuma lalata wani ɓangare na cibiyar wutar lantarkin yankin. Ma'aikatar wutar lantarki na Ukraine sun ce wannan sabon hari ya fi ƙarfi fiye da waɗanda suka fuskanta a baya. A faifan bidiyon da aka saki an ga ma'aikatan na kwashe tarkace tare da gyaran kayan aikin da suka lalace. A yankin Zaporizhia kuwa, jiragen sama marasa matuƙa na Rasha sun kai hari zuwa wani gari, inda suka jikkata mutane da dama, ciki har da jariri ɗan shekara guda. A yankin Kharkiv da ke gabashi, hare-haren na dare sun kashe akalla mutane uku. A birnin Sloviansk ma, jami'an ceto sun ce sun aiki a wani guri da harin ya kashe uwa da 'yarta. Wasu mutane bakwai kuma sun jikkata a harin. Haka, Ukraine ta tabbatar da rasa wani jirgi nata mai saukar angulu na soji mai suna Mi-24. Jirgin bai dawo ba daga wani kai hari ko in ce wani aiki da aka aike shi, kuma duka ma'aikatan da ke cikinsa sun rasa rayukansu. A ɓangaren Rasha kuwa, ta ce wani hari na Ukraine ya lalata tashar nukiliyar ta da ke Zaporizhia, amma ta ce babu wata barazana ta gaggawa ga tsaronta. Sai dai kamar da rahotanni suka bayyana, ɗaya daga cikin layukan wutar lantarki biyu da ke samar da wuta ga tashar ya katse. A filin daga kuwa, faɗan na ci gaba da ƙara muni yayin da faɗan nasu ke kusantar birnin Pokrov da ke gabashin Ukraine. Sojin Rasha na matsa kusa da birnin bayan watanni da suka kwashe suna faɗa domin ƙwace shi. Pokrov dai birni ne da ke kan wata muhimmiyar hanyar jirgin ƙasa kuma yana da matuƙar muhimmanci ga Rasha a yankin gabas. Kafin yaƙin, kimanin mutane 60,000 ne ke zaune a cikinsa. Ukraine ta ce har yanzu sojinta na riƙe da wasu sassa na birnin kuma suna kare wani birnin na kusa da shi mai suna Myrnohrad. Sai dai jami'an Ukraine sun ce sun amince Rasha na samun ci gaba a wasu wurare. Rasha na amfani da makamai masu linzami, jirage marasa matuƙa da kuma yawan sojoji fiye da na Ukraine. Masu nazari kan harkokin soja sun ce sojin Rasha na ƙara shiga cikin arewacin Pokrov tare da matsawa zuwa ƙauyakun da ke kusa. Idan har Pokrov ta faɗi zuwa hannun Rasha, zai zama babban nasara ga Moscow tun bayan ƙwace birnin Avdiivka a bara. Yanzu kuma bara mu waiwaya ɓangaren diplomasiya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci Turai ta sake buɗe tattaunawa kai tsaye da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Wannan ya kasance wani babban sauyi. Tun bayan fara yaƙin, ƙasashen Turai da dama sun nisanci hulɗa kai tsaye da Rasha, amma a yanzu Macron na cewa Turai ba za ta tsaya a gefe ba. Ya ce dole ne Turai ta taka rawar tattaunawa zaman lafiya, ba wai a bar ƙasar Amurka ba kaɗai. A makon da ya gabata, Faransa ta aika da babban jami'in diflomasiyyar ta zuwa Moscow. Wannan na nuna cewa an fara samun wani babban mataki na hulɗa. Fadar Kremlin ta tabbatar da cewa an samu hulɗa tsakanin Paris da Moscow. Sai dai ta ce har yanzu babu alamar cewa za a iya tattaunawa a matakin koli, wato matakin shugabanni. Duk da haka, fadar Kremlin ta ce kalaman Macron game da buƙatar gina dangantaka da Rasha abin maraba ne. Sai dai ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya gargaɗi mutane kada su yi saurin tsammanin samun zaman lafiya a nan kusa. Ya ce har yanzu tattauna ba ta da wata alama na karewa, kuma har yanzu akwai sauran hanya mai tsawo. To har yanzu dai ba su bayyana ranar da za su yi zaman zagaye na biyu ba. A dalilin hakan, ga halin da ake ciki. Yaƙin na ci gaba, Rasha na samun nasarori a wurare daban-daban, Ukraine na ƙoƙarin kare yankunan ta, fararen hula na ci gaba da biyan farashi, duk a lokaci guda Turai na ƙoƙarin buɗe ƙofar tattaunawa da Moscow. Amma duk da hakan, yaƙin bai da wata alama na karewa a nan kusa. Yanzu kuma bari mu waiwaya ƙahon nahiyar Afirka, inda ake samun tashin hankali kai tsaye tsakanin makwabta biyu, Habasha da Eritrea. Waɗannan ƙasashe biyu dai suna da dogon tarihi mai cike da rikice-rikice, yanzu kuma suna sake zargin juna da tayar da sabon rikici.
Habasha ta zargi Eritrea da kutsa cikin yankinta da sojoji. Ta kuma ce Eritrea na tallafawa ƙungiyoyin 'yan tawaye a cikin ƙasar. A makon da ya gabata, ministan harkokin wajen ƙasar Habasha ya aika da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga gwamnatin Eritrea. Buƙatar su a fili take: ku janye dakarun sojin ku daga ƙasar mu. Sai dai Eritrea ta musanta wannan zargi, ta ce ba ta da wasu sojoji a cikin Habasha. Ta ƙara da cewa Habasha kawai tana yaɗa propaganda ne tare da nuna ƙiyayya. Daka ƙasashen biyu na yin kalamai mabambanta, abin da ke ƙara rashin yarda a tsakanin su. Wannan rikici dai ba wai abu ne da ya fara a yau, tararren fushi ne da ya tare ya tare sai yanzu yake ƙoƙarin fashewa. A farkon wannan wata, Prime Minister ƙasar Habasha Abiy Ahmad ya yi wani jawabi a majalisa. A wannan jawabi nasa ya taɓo batun rikici kai tsaye da Eritrea. Wasu na ganin saɓanin ya samo asali ne daga buƙatar Habasha na samun hanyar su na zuwa teku, domin sun kasance kullalliyar ƙasa, ba su da gaba da teku ko ɗaya. Amma Abiy Ahmed ya ce matsalar ta fi haka zurfi. Ya ce tun bayan kafuwar ƙasar Eritrea a matsayin ƙasa mai cin gashin kai ake ci gaba da samun saɓani a tsakaninsu.
ብድር ኢትዮጵያ አልወሰደችም።
Domin fahimtar al'amuran, dole ne mu duba tarihi. Eritrea dai ta taɓa zama wani ɓangare na ƙasar Habasha. Bayan dogon yaƙi na neman 'yancin kai, ta zama ƙasa mai cin gashin kanta a shekarar 1993. Sai dai zaman lafiya tsakaninsu bai ɗore ba. A shekarar 1998 wata takaddama kai iyaka ta janyo sabon yaƙi. Wannan yaƙi ya ɗauki kusan shekaru 2 ana fafatawa, kuma dubunnan mutane ne suka rasa rayukansu. Ko bayan an cimma yarjejeniyar zaman lafiya, dangantaka na ci gaba da kasancewa mai rauni a tsakanin ƙasashen biyu na tsawon lokaci. Sai dai a shekarar 2018 an samu sauyi. Bayan zaman Abiy Ahmed Prime Minister ƙasar Habasha, ya buƙaci ko ya kulle yarjejeniyar zaman lafiya ta kai tsaye tsakaninsu da Eritrea. A saboda wannan mataki ne ma ya samu lashe kyautar Nobel Peace Prize, wato kyautar wanzar zaman lafiya ta duniya. Na iya wannan lokaci dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta inganta, har ma haɗa kai suka yi a wani yaƙi na cikin gida da ake kira da Tigray a Habasha tsakanin shekarar 2020 zuwa shekarar 2022. Sai dai bayan cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen wannan yaƙi na Tigray, Eritrea ta ji cewa an bata a gefe, an maida da saniyar ware. Daga nan ne kuma dangantakar ta fara lalacewa. Yanzu Habasha na zargin Eritrea da tallafawa 'yan tawaye, Eritrea kuma ta zargi Habasha da yaɗa saƙonni na ƙiyayya da propaganda. Sannan akwai wani muhimmin batu, batun samun hanya ta zuwa teku. Habasha, kamar da gaya muku, ta kasance ba ta da wata gaba da teku ko kaɗan. Kuma hakan ya faru ne tun bayan ɓallewar Eritrea daga Habasha. Prime Minister Abiy Ahmed ya ce samun tashar jiragen ruwa ta kasance wata muhimmiyar buƙata ga rayuwar ƙasar, amma Eritrea na kallon wannan a matsayin barazana. Tana tsoron kada Habasha ta tilasta musu lallai lallai sun ba su damar amfani da gabar tekunsu. Idan aka haɗa duka waɗannan batutuwa, tarihi, iyaka, yaƙi, siyasa da batun teku, za a ga cewa lamarin na da matuƙar sarƙaƙiya. Yankin ƙahon nahiyar Afirka ya kasance yanki mai rauni, ya fuskanci yaƙe-yaƙe tare da 'yan gudun hijira mafi muni a tarihi. Idan aka sake barkewa da wani sabon yaƙin tsakanin Habasha da Eritrea kuwa, zai iya zama sanadiyar rushewar yankin gabaki ɗaya. A yanzu dai ɓangaren biyu sun nuna sha'awa kan tattaunawa, amma babu ɓangare guda da ya nuna alamar cewa zai aje makamansa. Kuma hakan na haifar da tambaya mai muhimmanci. Shin ana gab da sake barkewar yaƙi a ƙahon nahiyar Afirka? Duniya dai na kallo, za mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 500.
Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.